Ba Muhammad, ka ɓoye namban ka. Akwai ɗan antin bai maka magana ba ne?
A'a, da anti bai min magana ba. Ni da kai ba mu yi magana kamar da anti ya min magana ba. Ni da kai muka tattauna.
Eh, to mun yi magana da shi. I thought zai gaya maka yadda muka yi, shi yasa ban sanar da kai yadda muka yi ba. Na san man zai sanar da kai. Ba yana nan yana karatu ba yanzu?
A'a, muna maganan ga da anti na jinka, duniya kuma za su ji ka yanzu hakan ga. Shi yasa za ka Na'am, za ka iya ka gaya ma jama'a da duniya duka.
Na. Eh, duniya su ji, babu damuwa. Mun yi magana, na kira ɗan anti, mun yi magana game da topic ɗin da za mu tattauna.
Na'am.
Na muƙabala.
Na'am.
Sannan a cikin tattaunawa mu muka fahimci juna na wata matsala da shi.
Na'am.
Wadda kwata-kwata ya nuna ba topic ɗin da nake so mu tattauna da shi ɗin nan shine matsalan shi ba.
Na'am.
Yana da matsala na musamman na sako da yake so ya isar. Sannan abun da ake tuhuman shi da shi, na tambaye shi wannan ayyuka na alkaba'ir misali da ake zargin ku, shaye-shaye da wasu abubuwa, aikin ɗarika ne? Ya tabbatar da bakin shi yake wannan ba aikin ɗarika ba ne, kowa yana yi, amma ba a nasabta shi da mutum ba, sai su ne ake nasabta aikin da su. Na ce to ma'anan a komai Allah ne da sauransu, bi ma'ana komai da kuduran Allah yake aiki, mu shine fahimtar mu, kuma ya gamsu akan haka ne suke nufi su ma. Sai na ga to babu amfanin muƙabalan, saboda kuma ina da rekod na magana na da shi wanda yake tabbatar da haka muka yi. Yace na yadda shi dan ɗarika ne, nace sosai na yadda shi dan ɗarika ne, dan faila ne. Yace to babu amfanin mu yi muƙabala. To kaga yadda muka yi a resolving din
Yanzu
Hello, salamu alaikum.
muƙabalan mu da ni da mu ɗan anti kenan.
To To Na'am, mu ji abin da Shehu zai faɗi.
Wa alaikum salam.
Eh, yanzu idan misali muka samu fahimtar juna akan cewa na yarda da cewa ya yarda da cewa ni ɗan ɗariƙa ne, ni ma ya sake yarda da cewa ni ɗan faida ne. To, dama me yasa za a tattauna? Sai a duba a gani, amma magana akan cewa wai na ce an tambaye ni, ko yanzu nan aka tambaye ni cewa umurnin ɗariƙa ne shan giya ko kuma yin wasu abubuwa, ni kuma zan ce musu a'a. Ba ai ko a cikin wa'azuzzuka ni ba wanda na taɓa ce masa wani je ka sha wani abu, baya cikin ka'idar ɗariƙa. Ɗariƙa hanya ce, muna son mu bambance tsakanin wannan ɗabi'a ce da aƙida. So mutum ɗabi'a ce, kowane ɓangare suna yi. Abinda muka fahimci juna da shi akai kenan.
Gaskiya ya kamata a kara saurarawa a ji. Shehu ɗan anti ya tabbatar cewa alkaba'ir, wa'annan ayyuka na kaba'ira da sauransu, ba ɗarika ba ne koyar da su. Muna so masu zargin ai aikin ɗarika kenan a nan su janye wannan maganan tunda da bakin shi ya faɗa. Kar su sake nasabta mana, saboda akwai ɗan izala mai shan giya, akwai ɗan izala mazinaci, akwai kirista mai shan giya, akwai kirista mazinaci. Ko ina ana samun su. Wayannan tunda suka bayyana nasu ba ɗarika ba ne koyar da su, kowa yana iya yi.
Shehu da yanda aka yi kenan.
Matsalar mu kuma na ce komai Allah ne. Matsalar mu na ce komai Allah ne kuma ba lallai a ɗauki ba fahimtar su ɗan anti za a nasabta mana ba, tunda muna da magabata fiye da su.
Na'am, muna jin ka, Shehu da.
Ya kamata a yi mana adalci, a ɗauko fahimtar wayanda suke gaba da su ɗan anti.